Tunatarwa zuwa ga maƙwabta, tunatarwa zuwa ga shugabannin musulman duniya baki ɗaya. Wato, kun ga wannan hanyar wadda Iran ta bi take yaƙar Yahuda wannan kuma take cin nasara. Idan ba wannan hanya kuka bi ba, to ku shirya ɗaukar gammu da ƙasƙanci da wulaƙanci na wannan duniya. Domin wa'annan Yahudawan su da gasken gaske suke. Abin da suka ɗauka a wannan duniya, wato nan za a kasawa kuma nan za a kwashewa. Babu wata ƙiyama da za ta tsayawa. Shi yasa ba su yarda ba a wannan duniya sai échoué. A shirye suke su tsiyayar da jininku, jininku ya ƙare ga baki ɗaya, domin su su ji daɗi da ɗiyansu da jikokin jikokinsu. Suna ganin cewa idan ba su samu ba, ko idan ba a ji daɗin wannan duniyar ba, to kamar sun yi asara. Suna ganin ma ƙiyama ba za ta tsaya ba. Za'amal lazina kafaru allan yub'asu qul bala wa rabbina ya'tiyannakum alimul ghaib. Cewa suke yi ma a ƙiyama ba za ta tsaya ba. Wannan duniya za a gwangwaje ne, nan za a jin daɗi. Allah ya ce to ka gaya masu ƙiyama ma da ƙarfin tsiya za a kawo musu ita, za ta zo. Kai ka gaya masu Allah shine masanin gaibi, sannan kuma ka gaya musu cewa aikin da suka yi ma za a zo musu da aikin. Ba wai kamar mu ba, muna so muna kaiwa kasuwa. Mun zo mun kori Yahuda wannan, shikenan sai aka ce to shikenan tunda an kore su, sai aka samu wasu shugabanninmu wanda suke ganin cewa wato suna da ilimi, suka zo suka zauna suka yi dekwaltike, wato za mu maido su, amma ba za mu maido su da makamai ba, za su dawo mana hannunsu biyu, su zo a yi sabuwar yarjejeniya da su. Shin a antum a'lamu amillah? Shin ku ne kuka sani ko Allah? Ku kun fi Allah sanin wa'annan mutanen ne da ya ce allazina ahadta minhum summa yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Allah ya ce wa'annan mutanen idan za ku yi alƙawari da su su 1000, to za su warware shi su 1000. Allah ya ce ba don komai ba saboda mutane ne su wanda ba su jin tsoron Allah. Wa'annan mutanen wanda za ku maidowa su tawo muku hannayensu biyu domin su zo ku yi sabuwar yarjejeniya, a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, da su za a kamawa a ɓar da ku, su su maida muku ƙasa baya-baya. Shi yasa haƙƙi ne ga malamanmu wanda suka san Allah, suka san hadisan manzon Allah, su fito wato su yi wa'azi, su yi nasiha zuwa gwamnatinmu. Kun ga wannan Yahudawan, billahi allazi la ilaha illa huwa, matuƙar ba ku bi hanyoyin da manzan Allah ya zamna da su ba, a salo na yaƙi, a salo na wannan duniya, a salo na addini, to ku tabbatar da cewa kullum kuna cikin répondeur. Wannan ita ce magana ta zahirin gaskiya. Saboda duk gwamnatin da ta rasa malamai, duk shugabannin da suke ganin cewa malamansu wato jahilai ne, kuma idan za ku riƙe malamai, ku riƙe malamai wanda za su ce muku Allah ya ce, manzan Allah ya ce, direct. Allah ya ce kaza, manzan Allah ya ce kaza, manzan Allah ya yi kaza, manzan Allah ya hana kaza, Allah ya ce kaza, ya hana kaza. To wannan al'ummar za ta tsira. Domin mu kullum muna ganin wannan shugabannin namu, duk lokacin da suka je suka jawo alkhairi muna ciki. Idan kuma suka jawo wani abu kishiye shi sharri, to za su ja mu. Dama mu jaye suke da mu, za su kai mu. Wa'annan Yahudawan, ku bi hanyar da Iran ta yi wato take cin nasara kansu. Hanya ta farko shine wa a'iddu lahum min quwwatin, ku yi masa tanadi na ƙarfi. Hanya na biyu shine ku dakatar da zuwa roƙo ko bara ko a taimake ku. Ku dogara da Allah, ku dogara da ƙahuwanku, ku buɗe makarantu na zamani, ku saka ɗiyanku, ku koya musu ƙere-ƙere na wannan zamanin. Tanadin da Allah ya ce a yi, ku tashi yanda suke mutane haka kuke mutane, ku tashi ku yi, ku tashi ku saka ɗiyanku. Duk wani shugaba wanda yake ganin cewa ai abin nan ana iya a yi shi, ko dan ni idan na sha da ni da ɗiyana, to shi kenan. Ka san su yanzu shugabannin mu yanzu wanda Allah ya bamu na wannan duniya, kasatan na ƙasashen Afirka, suna ganin idan suna da kuɗi kamar sun je Sidratul Muntaha ne, sun tuƙe lissahin su, ai su ba za su yi wahala ba da su da ɗiyan ɗiyansu. To ba san cewa ba wannan duniyar, wato siyasa wannan duniyar ta juya. In ka duk wanda ya zamanta, ko da ko ni na fi ka kuɗi, idan na fi ka ƙarfi, na fi ka makamai, zan dawo ne da kuɗinka in laƙwanƙwame ka, in zo ina juya ka.
Saboda ni nake da ƙarfi, ni nake da makamai. Kuma wannan abin yana nan cikin Alƙur'ani. Wannan tanadin wanda Allah ya ce a yi na ƙarfi, ai Allah ya san cewa duk wanda ya fi ƙarfi, ko kana da kuɗi, zai zuwa ya mulke ka. Shi yasa Allah yake cewa ku yi tanadi. Tanadin nan shine ko na ƙarfi, na kuɗi, makamai. Ku yi tanadin makamai. Amma mutanen mu ba sa ji, saboda su suna ganin kamar su 'yan boko ne, su wayayi ne, su sun yi boko. In kana da ilimin addini, suna ganin kama wato kai ne jahili. Idan ko kana da ilimin boko, wato suna ganin cewa kai ne allar rantsuwa, ka kai Sidratul Muntaha a wajen wayewa. Muna fatan Ubangiji Allah ya kare mana ƙasashen.